Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B.
Take. Ahab ko Lubi nan jiya sai da ta ce a cire mata, na hana uwar, ba duk abin da yara suke so za mu na musu ba. Haka ne cewar baba kamar da gaske. Zizi mama na sako kinji, ga ƙawanan na muke kinji, sunan Lubi. O'o ni ba mamanka ba ne, ni ba tsohuwa ba ne, ta sa kuka. Dariya duk suka tsaya suna yi gaba ɗaya da amsar da ta bayar. Ya isa saukato ƙanwata. Da ƙyar ya samu ya sauke ta, ta tsaya tana kallon kitson Lubi. Ne ce an min irin wannan. Kar ki damu, muka koma gida ta a miki. Baba ya tabbatar mata. Sunan ki Lubi? Jiji ta tambaya. Kai Lubi ta ɗaga irin amsar nan, ke kuma Zizi ko ita ma ta gyaɗa mata kai. Yauwa je ko ku zauna to sai ku yi karatu fa. Hannunta Lubi ta ja suka zauna, ko ba a tambaya ba an san Lubi ta girmi Zizi dan ko ta fi ta wayo. Shiru Zizi ta yi ba ta sake cewa komai ba sai da ta ga baba ya ɗau hanyar barin ajin. Ta sake sa ihu, shi ma sai ya ji ba zai iya barinta ba. Da kyar dad na Lubi ya ja shi suka yi waje. Kuka kenan. Kuka Zizi kewanne ana kamar ana cire mata rai. Lubi ce yake lallashinta har ta samu ta shiru ko da aka fita break. Anti da Nani suka bubbuɗe wa kowa lunch bag nashi. Sai da suka sha mamaki ganin yadda aka cika wa Zizi nata. Sai dai wani abin mamakin sai ka ce ba Zizi mai rowar da muka sani ba. Ganin nata chocolate ɗin sun fi na Lubi yawa, ta ribi guda biyu ta bata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wasa da shakuwa ya shiga tsakanin Zizi da Lubi. Ko minti ɗaya baba bai ƙara a kan 12:30 ba lokacin tashin Zizi. Ana ringing bell ya shiga makarantar ya class nasu Zizi a lokacin suna ta wasa ita da Lubi da sauran 'yan class nasu. Tana ganin sa ta je ta rungume shi sosai, anti ta sake yabawa ƙoƙarin iri na Zizi. Daidai baba ya zo fitowa suka haɗu da baban Lubi. Gaisuwa kaɗan suka yi, kowa ya bi hanyar shi. Dawowansu baba gida Zizi ta yi ciki da gudu. Mama ta tara a tsaye a tsakar gida, da gudu ta je ta yi mata oyo. Mama ta ɗaga ta sama tana yaya makarantar. Mama na yi kawa sunan ta Lubi ko baba sane da zuwa Alhaji ta faɗa yawa sannu. Zizi ta yi kuka da kajiye ta sosai ma kuwa sai a hankali za ta saba ai. To auta na me aka koya muku? Little Pom da A sound aka koya mana. Eh gaskiya autan nawa kanta yana ja. Da yamma bayan tafiyar yaran Islamiyya baba kuma masallaci Zizi ta samu kanta kusa kusa ta samu ta nufi gareji inda baba ke fakin motarsa da yake mugun ji da shi fiye da duk wani abu da ya mallaka. Daidai ƙofar direba ta zauna ta rubuta babban leta na E da kuma small one. A gefe ta bi ɗaya gefen ma ta rubuta capital letter B da small letter. Jiki ta sa ta wani ita ta yi aiki mai kyau ta yi darasin makaranta. Mama da ke zaune a tsakar gida tana tsifa. Ta ce mama zan taya ki. In ba kauɗi ba ina kika yi ina tsifa. Ni she na miki na ce. Na ce ba za ki yi ba ki yasar da ƙusan nan. Ihu ta sa ta soma kuka ba don mama na so ba ta ce ta taso ta taya ta tsifar. Tsifar da ba yi ba ranar kenan ita ta hana mama ta yi ita kuma ba ta iya ba. A tare baba da yaransa suka iso gidan kamar an ce baba duba motarka. Yana kai dubansa ya ga leta A na mai sallama. Subhanallah me wannan? Waye mun wannan ɗanyen aikin? ‘Yan unguwa ko me? La baba gashi ma har a nan cewar Yasmin da hanzari ya zagaya ya duba. Ai ko ba tambaya ba an san Zizi ce cewar Maryam. A rayuwa ba abin da ta fi so kan ta ga baba da Zizi suna faɗa. A fusace baba ya nufi ciki su Maryam ne a sahun baya suna bin shi. Nan ya ci gaba da kwalawa Zizi kira. Tana jin muryar baba ta laɓe a bayan mama da ke zaune kan sofa a falo. Ba babanki ba ne yake kiran ki kice mana. Ta ce o mama kar ki bari ya taɓa ni. Jam.
Gaba ɗaya fa duka na ji, me kika mishi tukunna? Bata kare maganar ba sai ga baba da gayyarsa suna shigowa cikin falon. Cusa kanta ta yi a jikin mama. Ya haka Alhaji, wani abu ne? Zizi ya kira sunanta a tsawace. Karkarwa ta soma yi, me yasa kika zana min a cikin mota? Dan bana dukan ki ko? Wa ya ce ki zana min mota? Shiru. Da ke fa nake maganar, ya sake faɗa a tsawace. Kuka Zizi ta sa sosai. To ka yi haƙuri mana, amma kaɗan ka gani. Wallahi na sha gaya maka ka daina biye wa 'yar nan. Baka ji ba, ai ga irin ta nan. Share abin da mama take cewa ya ce, kika sake zana min mota sai na zane ƙafafuwanki da tsintsiya. Ce miki aka yi motar gun rubutu ne. Hannu ta ɗaga ta zagi baba ta mai da kuwa. Baki dukkaninsu gaba ɗaya cikin suka buɗe cikin mamaki. Zagi ni kika zaga Zizi? Ɗaya hannun nata ta ɗaga ta sake zagin sa, sannan daga bisani ta sauke duka ta ɓuya a bayan mama. Ai kaɗan ka gani, na sha gaya maka a dinga taka mata birki, ba ka ji, yau kanka abin ya koma ai. Wa ya koya miki zagi? Eh, zan zane ki fa, ni kika zaga, to ki sake ki gani. Da wayan caja zan zane miki kafafunki. Ya tsawata mata. Kuka ta shiga yi sosai, ko ta kanta bai yi ba ya bar falon. Dariya kenan. Ibrahim da sauran dariya suke tsakaninsu da Allah, wani dan shi aka turo su su yi a duniya. Suna dariya suna yi mata rawa da waƙar shoki, ita kuwa sai ƙara bolum na kuka take. Take mama ce kaɗai ke lallashinta. Ya haƙuri, amma ke ma kar ki sake, ba kyau zagin baba, kuma ba haka ake yi ne, ƙanwar ku ce fa. Ai mama ajiye wanga zance a gefe, cewar Maryam. Ai mu dariya kam yanzu muka fara ato, Bature bai yi ƙarya ba. Haka ma Bahaushe bai yi ƙarya ba, ya ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Umar ya mara mata baya suka ci gaba da yi wa Zizi dariya, ita kuwa sai kuka take. Da dariyar yayin nata ya ishe ta, ta fice musu daga falon gaba ɗaya, ta je can bayan baskwata ta baje ta kasa, sai kukanta take sha kamar ba gobe. Bayan minti 5, Baba ya dawo falo, da alama ya huce yanzu mama kaɗai ya tarar a falo tana tsifa. Ina Zizi? Ya tambaya. Oho, yayinta sun sa ta a gaba suna mata dariya, ta fice ban san inda ta shiga ba. Ba tare da ya amsa ta ba ya fice tsakar gida ya shiga kwallawa Zizi kira, tana jin sa take amsawa har a yanzu ko kan take. Neman ta ya shiga ya can boys quarter ya ganta, ya tsince ta nishinta har wani sama-sama yake, sai kuma ta bashi tausayi, ya ji dama bai mata masifar ba. A nutse ya karasa gabanta ya ce Zizi, kanta ta kawar daga kallon shi, ƙanwata ya haƙuri kin ji, tashi mu koma ciki. Nan ma shiru, ya haƙuri kin ji ƙanwata, baba yana baki haƙuri, amma ke ma kar ki sake zana min mota kin ji. In rubutu ki suke yi ki gaya min sai na baki fefa da littafi ki. Mota ba wajen rubutu ba ne kin ji. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta da ɗan banzan zuciya irin na Zizi. Bayan ta yarda ya ɗauke ta ya ce sai Ibrahim sun yi ta miki dariya ko? Ta gyaɗa kai a shagwabance, ya haƙuri to mu je su baki haƙuri. A ƙaramin falo baba ya tadda yaran, waye miki dariya cikinsu? Ya tambayi Zizi, ta ce dukan ne, ta nuna su da ɗan yatsa, waya ku ba ta haƙuri. Haƙuri Ibrahim ya faɗa ya maimaita, me muka yi mata ta za mu ba ta haƙuri? Uwarka kai mata, ɗan banzan yaro, ba ta haƙuri na ce. Can kasa kasa kamar baya so Ibrahim ya ce ya haƙuri, ban ji ka ba fa, ka ba ta haƙuri ka ce Zizi ki haƙuri, waya ina jin ka. Wallahi baba raina na za ta yi. Ya faɗa, da kai da rainin duk kun ci ubanku, ba ta haƙuri na ce. Haka baba ya sa su gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya suka yi ta ba wa Zizi haƙuri. Shikenan ko ƙanwata ya haƙuri. Sauke ta yi tare da ficewa bacci ‘yan uwan nata suka hauyi suna zaginta. Ko ta kansu ba ta yi ba ta je ta ɗebo baby dolls ɗinta da teddy bears ta jera su a kan tebul a wajen. Sannan ta ɗau ruwa cikin wani ɗan ƙaramin bokiti ta ajiye, sai sabulun wanka ta shiga ta ɗauko. Wanka ta shiga yi wa 'yan tsanan nata, ta fara da teddy kenan. Allah ya fito da mama. Kai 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 ki sa ma teddy na ruwa. Dakatawa Zizi ta yi tana kallon mama, 'yar ƙauye kawai. Wa ce miki ana wanke teddy bear?
Ni she na wanki tunda baba ya shiyo mun ba shi wanka ba. Ce miki aka yi mutane ne su, kar ki sa musu ruwa na ci, ni she na sa. Nan ta fara kiran baba, ya ce na'am ƙanwata. Hafsa don Allah ki fita daga harkar yarinyar nan, don Allah na ce. Baba ya yi maganar daga cikin ɗaki. Teddy bears ba za ta yi wanka, eh ki bar ta please. Dama ai a nan kafi kauri, ɗaurewa ƙarya gindi, gidan wa aka taɓa yi wa teddy bear wanka? Dawo da kallonta ta kan Zizi, kin ji wallahi kar ki kuskura ki shigo min da su ciki in kin jika kina ji ko. She na shigo da su ɗin ta faɗa tana kaiwa nan ta kwara teddy ɗin ruwa ta yi musu wanka jiƙa ta jiƙa su da ruwa. Ta zo shigowa da su mama ta buɗe mata ido sosai. Ko da baba ya magana ta nuna mai ita da gaske take shigo da su za ta. Shikenan ƙanwata kar ki kula mama kin ji in sun bushe sai ki shigo da su je ki ci gaba da wasan ki. Ciki ta ɗauko mai sannan ta buɗe kit na mama ta ɗauko almakashi ta fice da wuri. Bayan ta baby dolls ɗin da teddy ɗin ta goga musu mai ta ɗau kayan baby doll mai uban gashi. Mai uban gashin ta saka a gaba ta yanke gashin tas haka ta yi da sauran gaba ɗaya ta yi musu aski. Yasmin ta fito ta kama ta tana wannan aiki. Salati ta saki ta ce ba dai aski kike yi wa waɗannan ba. Dariya ta sa ta kira Maryam. Adda Maryam zo ki ga wani abu. A tare Maryam da sauran suka fito dariya suka hauyi ganin yadda Zizi ta tanɗe gashin 'yan tsanonin nata gaba ɗaya kamar wata mai aikin wanzanci. Dariya suka tsaya ya sai da mama da ke kicin ta fito. Baya haka kuke ta dariya lafiya dai ko? Dubi fa mama. Yasmin ta yi maganar tana ƙoƙarin ɗago ɗaya daga cikin 'yan tsanar. Cizo Zizi ta kai mata kar ki taɓa min kayana. Zizi yawa aski kika yi ma waɗannan abubuwa me amfanin haka? Gashin je fito ai. Haba nan suka yi ta dariya wajen ta ce gashi zai fito. Saura har da hawaye da ƙyar mama ta iya yin shiru ta ce, sai kuma aka ce miki wannan katun ne da an musu aski yake fitowa. Ai tun da kika aske musu ba zai sake fitowa ba, ta ce she ya fito. Kasancewar yaran ba su je Islamiyya ba ya sa bayan sallar la'asar kowannensu ya kwanta yin bacci. Mama ma can a ɗakin ta ta miƙe tana bacci, baba da Zizi ne kaɗai idon su biyu, shi ma dan yana buga lissafi ne. Yana gamawa ya miƙe kan gadon ɗakinsa. Ƙanwata zo mu kwanta kin ji, ajiye fat ɗin kin ga kin je makaranta yau, ya kamata ki huta ke ma. Ba ki ga sauran yin naki da sun yi bacci ba. Ta ce a'a ni ba na jin bacci. To Allah ya baki haƙuri ni zan kwanta. Nan da nan Zizi ta bar ɗakinsa ta yi nasu Maryam ta a kulle ta tarar da ƙofar nasu. Ba kalar nokin ɗin da bata yi ba suna ji suka ƙi buɗewa. Don kanta ta nufi nasu Ibrahim su ma haka suna jin ta tana nokin suka ƙi buɗe mata. Don shirme ta yi shirin ta yi a tsakar gidan. Da ta gaji don kanta ta je ta samu baba a ɗaki ta miƙe gefensa ita ma tana wasa da ɗan gemun da yake ajiyewa. Aka bacci ya gaba da ita. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 7:30 na yamma na dare. A lokacin gari ya yi duhu sosai bayan ta fito falo ta nufa falo inda ta tarar da 'yan uwanta suna kallo. Ni a haɗa min ti yanzu yanzun nan. Kewa ya gaya miki safiya ne yanzu? Ƙarfe 7 ne na yamma yanzu cewar Yasmin. Ni dai a haɗa min ti kawai safiya ya yi. Share ta Yasmin ta yi tumun fitina take. Ai baba ya hana ta shan ti ta daddare ba abin da za a haɗa miki. Maryam ta faɗa. Kuka Zizi ta sa a wajen tana kiran sunan baba sai da ya fito ta yi shiru. Ƙanwata kin tashi ne? Baba ka ce adda Maryam ta haɗa min ti. Babu shan ti da daddare yana sa ki fitsarin kwanci. In kina jin yunwa a dafa miki indomi da ƙwai naki ko? Yanzu ai safiya ne baba, ni dai ti ta haɗa min. Dan bata saba baccin yamma ba ne, shi yasa take ganin kamar safiya ne yanzu. Ibrahim ya faɗa, ba shakka kam ƙanwata ba safiya ba ne yanzu dare ne. Miƙewa ta yi ta ga abin tana Tana birgima a ƙasa tana ihu ita haɗa mata ti. Ba yadda baba bai yi da ita ba ta gane ba safiya ba ne, amma yanzu ina sam ta kasa ganewa. Ita dan da ta yi bacci ta tashi to safiya ya yi, don haka kuma a haɗa mata ti. Haka Maryam ta haɗa mata tin, ita dai mama tausayin katifanta take gudun kar Zizi ta tsula mata fitsarin kwanci. Baba da kansa ya taya Zizi suka yi mata homework, bayan sun gama ne ya sa mata littafin nata a cikin jaka. Sauran bacci ko ƙanwarta. Akwai school gobe. Ni sai an sha min bead irin na Lobi. Nan mama da ke karatun Ƙur'ani ta juyo ta watsa mata rara. Waye ɗan aikinki a gidan nan? Jiya jiya ki ce sai an cire yar ki ce a mayar. Kin yi ƙarya. Ni na ce ke za ki ca min ne, ta yi maganar tare da murguɗawa mama baki. Ai ko kin ce ni ba sa miki zan yi ba. To ya isa haka dan Allah. Ki sa ‘yar yarinya a gaba kuna musayar kalamai. Zizi a sa miki bead ta ce eh, gyaɗa kai ta. Oya Hafsat ɗebo ki sa mata kin ji. Ni ba na so mama, yaya Umar ne zai sa min. Ta sauri ta katse mama. Umar kuma baba ya tambaya eh shi. To Hafsa miƙa mata ɗin ta je ta same shi ya sa mata. Bayan mama ta miƙa mata ta fice a ƙaramin falo ta tsinci yayin nata suna kallon King of Heart. Gaban Umar ta sha ya yi saurin faɗin ya haka matsa min ni kam bead na nawa na kawo ka nuna min gashi nan ka ca min. Wani kallon rainin hankali ya saka mata sannan ya yi dariya ba shi kaɗai ba sauran 'yan uwan nasa. Ɗan Daudu ne ni da zaki ce in saka miki ni ka sha min ta faɗa ba zan sa ba mara kunya kawai matsa min ko na gaggaura miki mari in ba iskanci ba ki dubi Adda Maryam da Yasmin ki wani ce ni zan sa miki ba ki da kai ko kuka ta sa a wajen har sai da baba ya fito ta shiru ya haka me ke faruwa? Umar ya sha min bead wai o'o ba zai ca min ba. Dan baba ya saki salati yaushe na ce ba zan sa miki ba cewar Umar. Munafiki na san ka sarai maza zaunar da ita ka fara sa mata ba tare da ya sake musu ba ya so mu aiwatar da abin da aka sa shi. Ni ba na shan wannan fim ɗin a sa min Disney Junior. Banza suka yi da ita kamar ba su ji ta ba. A sha min Disney take faɗa a tare maganar a shagwabance. Shin ba ku ji me tace ba ne baba ya tambaya. Ayya baba yanzu fa zai ƙare cewar Maryam a hankali. Waye ƙarya ne ni wallahi ƙarya ne a ca mini. Dogon tsaki Ibrahim ya ja ya sa mata Disney ɗin ya ƙyale ta kawai saboda shirme ake. Ebar mata shi take so yana kaiwa nan ya fice. Habaici yaran suka yi ta yi tsakaninsu suna zagin Zizi a yanda Umar ke ta sa mata bead na mugunta yana ɗanɗangale mata gashi. Bayan ya gama mata ta wuce ɗaki ta kwanta a tsakiyar su baba ma yau kamar yadda ta yi jiya. Washe gari da misalin ƙarfe 6 na safe bayan Maryam ta shigo ta gaishe da baba kamar jiya ta gaya mai dalilin zuwanta da to ya juya ya shiga ta da Zizi da ke tashar barbanci. Zizi tashi kin ji? Akwai makaranta yau ko baki san ki je ki ga Lubi ne? Shiru tai tashi kin ji kanwata ta ce ni a'a ba zan je ba. Makarantar ya tambaya. Eh ba zan je ba ya haƙuri. Ta ce ni a'a. Bayan da baba bai yi ba kanta tashi ta ki bayan sun ci fiye da minti 10. Zizi ta ki tashi. Baba ya ce da mama to ke ba za ki sa baki ba ne. Ni asuwa wai daddawa a cikin kunu. Bayan kai Zizi tana jin maganar wani a gidan nan ne tsakaninku tana kaiwa nan ta juya mai baya tare da jan kwamfuta. Zizi tashi kin ji baba ni ba zan je ba ta sa kuka. Kuka take tsakaninta da Allah ita ba za ta je ba. Daga ƙarshe dai baba ya amince mata je ki Maryam. Zizi ba za ta je makaranta ba yau sai gobe. Kai kawai ta gyaɗa cike da mamaki tana ficewa bayan ficewar ta mama ta ce lallai ka ci gaba da yi ma yarinyar naka duk abin da take so mu ga ina zai kai ta. Kai da ita duka zan ga inda za ku je. Banza da ita baba ya ja Zizi suka yi kwanciyarsu. A taƙaice dai ranar ba abin da Zizi ta tsinana banda yi ma mama rashin kunya da rashin ji. Washe gari ma da ƙyar baba ya iya tada ta aka shirya ta makaranta ko da ta ji yau ma ta yi ta kukan shagwaɓa sai da ta ga Lubi hankalinta ya ɗan kwanta. Cikin sati Zizi ta saba da makaranta sai dai kullum fa kafin a tashe ta sai an yi drama.
Ga zaɓar wanda zai yi mata wanka, sa mata uniform, yi mata polish na takalmi da sa mata komi da komi. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 2:30 na rana, bajewa Zizi ta tsakar gida tana kukan banza, ita sai an kai ta gidan su Lubi tunda yau ba makaranta. Ko ta kanta mama ba ta ba, Salima share ta tai ta shige ɗakin ta ta kwanta. Ƙarfe 2:40 baba ya dawo gida kamar yadda ya saba, ya tambaye ta me matsala. Bayan ta ƙirga masa, yana share mata hawaye tare da faɗa mata ta kwantar da hankalinta. Zai kai ta gidan su Lubi tunda yana da lambar Alhaji. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira, bayan sun gaisa ya sanar da shi halin da ake ciki. Cike da jin daɗi Alhaji mai tafsir ya ma baba bayanin gidansa da ke tsohuwar GRA. Tare ɗakin baba ya wuce ya tarar da mama kwance. Hafsa, tashi, ko bacci kike yi ne ban sani ba. Nan ya tarar da mama tana kwance tana bacci, ya ce ki tashi mana. Ya aka yi Alhaji? So nake in huta kafin la'asar, please hutu. Ai hutu bai kama ki ba, me kake nufi? Ta yi maganar tare da miƙewa zaune. Za ki shirya kanki da Zizi yanzu in kai ku unguwa. Unguwa a ina? Za ki raka Zizi gidan ƙawarta Lubi, ya faɗa. Cikin ko in kula ɗin nan, lallai kuwa. Mama ta sa hannunta a kunkumi, ba inda zani, akan ganin ƙawarta za a tauye min haƙƙi, ni ina nan gida babu inda zani. Sai mu ga in zaman kanki kike a gidan nan, na baki minti 30 ki shirya kanki da Zizi. Wallahi in baki haka ba ranki zai iya ɓaci. Nan ya sauke Zizi ƙasa. Kar ki damu kin ji kanwata, zan kai ki gidan su Libi. To baba, anan ya fice. Mama ta fi minti 5 a zaune tana hararar Zizi, sannan daga bisani ta miƙe ta hau shiri kamar yadda aka faɗa mata. Cikin minti 30 baba ya dawo ɗakin ya tarar da ita sun gama shiri tsaf. Daɗi sosai ya ji, kai masha Allah, Hafsa ba dai kyau ba. Ke da ƙanwata in ɗauke ku a hoto ku tsaya. Daɗi sosai mama ta ji don yadda baba ya yaba kyanta da kuma kwalliyarta, amma sai dai me ba ta son nuna masa ba saboda ba ta wuce akan abin da ya yi mata ba. Gaba ɗaya ta wani shakunu bata kamar bata ji me ya ce ba. Haba Hafsata, me na yi kuma? Hoton ne baki so? Ban sani ba, ta faɗa daga ƙarshe. Ya haƙuri to ki tsaya. Tana da tana son ta tambaye shi kuɗin ankon bikin 'yar ƙawarta ne ya sa ta saki fuska ta ja Zizi ya ɗauke su hoton. Yawa masha Allah, gaskiya ina gode wa Allah da ya bani waɗannan kyawawan mata kamar ki ta kasance matata, ya maganar yana editing ɗin hoton nasu. Alhaji ba dai zaƙin baki ba, ai ke ma kin sani Hafsa a kullum da kyau kike, ta ce Alhaji bikin 'yar anti Sadiya fa ya matso. To abu masha Allah, Allah ya sa ya sa'a ya kuma ba da zaman lafiya, mu tafi ko. Ina son wuce kasuwa bayan na yi dropping naku. Amin, kuɗin ashobi nake so. Ai take mood ɗin baba ya canja a rayuwa ba abin da ya tsana kamar a tambaye shi kuɗi. Ke shi kenan kullum cikin tambayar kuɗi kina ɓata min farin ciki na, mu tafi da Allah. Ban gane ɓata ma farin ciki ba, daga tambayar kuɗi sai ka wara min sama. To ni ba ni da shi, mu tafi kina ɓata min lokaci. Komawa ce ta zauna ta ce, ai wallahi babu inda zan je, in dai sai in ba za ka bani ba ni ma ba inda zan je. Wato sai abin da ya shafi Zizi ne za a dinga min haka ko? Ka cire kuɗi ka biya kawai in kana buƙatar na tafi. Wallahi ni ma in baka bani kuɗin ashobi da na gudunmawa ba ko kuma ko kuwa kai da ƙanwarka ku yi ficewar ku, ta faɗa cikin alamar da gaskiya take. Ganin Efa da gasken take ba inda za ta je sai ya bata kuɗin. Ya nisanta ya ce haka za ku ƙare ai mutane sun ɗau rayuwar ƙarya sun azawa kansu. Wai ba za a je gidan biki ba sai da wani ashobi. To Allah ya shirye ku wallahi. Zizi kam sai raba ido take ta kalli mama ta kalli baba. Amin, ka faɗi kuma mene dai ba bani kuɗi kawai shikenan. Dogon tsaki ya ja ya ce nawa ne? 20,000 ne duka. 10,000 na ashobi, 10 na gudunmawa. Har 10,000 za ki bata a gudunmawa saboda auren Anisa ne ko? Wato sunan 'yar uwarta ta jini. Mu zumunci mu sosai da Sadiya ba na wasa ba ne. Da kunya in kai mata abin da ya gaza 10,000 tunda akwai kawai ka kawo. Tsaki ya ce Allah ya shirya ki, Hannu ya sa aljihu ya ciro wallet nasa tare da ƙirga 15,000. Amshi. Hannu ta miƙa ta karɓa tare da ƙirgawa. Bayan da ta gama ta ga bai cika ba. Ya haka Alhaji, saura biyar ɗin fa? Abin da nake yi da shi kenan, in na kwashe duka kuɗin na baki, me za mu yi cefane da shi gobe? Ki cika da kuɗin ki mana, maza tashi kun tafi. Can kasa kasa ta ce, eh, ko babu komai ai na rage hanya. Wardrobe nata ta nufa ta adana kuɗin, sannan suka fice daga gidan.